Labarin yadda ta bari na fara kama mata nono. Don haka muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tun ƙarfe 8 na nufi gidan, hanyar gidan Malama Matsi. Daga isa ta gidan na samu a buɗe. Na hankaɗa kaina kai tsaye ina dosar ɗakin, ji na yi ana ihu da numfashi sai ciccikowa yake yi. Ina shiga na samu su Asiya ne suka kwantar da Malama Matsi suna ƙwaƙule mata gindi. Ita kuwa Zainab ita ce mai shan nono. Ummi kuwa aikinta shafe-shafe, malama ne tana kissing ɗinta. Kafin na ƙarasa na ga Asiya ta yi goho tana tsotse gindin Anti Matsi. Ita kuwa Zainab ta dawo bayan Asiya tana nutsa mata yatsa, wai tana cinta. Nan fa na ji gida ya hargitse da surutai. Hankalina ya yi matuƙar tashi yadda na ga Anti Matsi ta gama fita daga hayyacinta. Nan fa na ji burata tana harbin wandona. Shegiya ta ga abinci. Ruwa ne kawai ke fitowa daga turin Anti Matsi. Ita kuwa Zainab ta ci gaba da cin Asiya da 'yan yatsu biyu. Na ji wani shegen daɗi yana haurowa daga cikin ƙwaƙwalwata. Yadda na ga durin kyawawa har guda uku, sai zaɓi wanda na so. Abin mamaki, na jima a wajen amma har yanzu ba wacce ta lura da zuwa na. Gashi ni ma daga zuwa na har na fara jiga wandona. Da ƙarfin tsiya na matsewa Ummi bakina na ja ta falo. Kasancewar duk wannan cakwakiyar a cikin ɗaki ake yin ta. Sai lokacin ne Ummi ta lura da zuwa na, amma bata gane ni ba ne ita ma saboda ta shiga kogin daɗi. A firgice ta taho tana wasu surutai daga ƙasa, na gane me take faɗa. Na kawo ta falo ina cika ta, bujewa ta yi a ƙasa. A nan ne na lura da makamakan nonuwan Ummi, wanda na lura da asalin kyansu. Na ce a raina, na ce lallai zan sha daɗi. Tana zubewa ƙasa na bi ta sannan na kama nonuwanta. Don haka za mu tsaya daga nan. Ga duk mai son ci gaban wannan labari, sai ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.